Don godiya ga Allah da murna da farin ciki saboda abin da suka samu na cin nasara ga maƙiya da Allah Tabaraka wa Ta'ala wato ya ba wa Annabi Musa alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam. To ganin wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, na hannu a haƙo bi Musa minhu, ai mu ne muka fi cancanta da Annabi Musa. Idan za su yi farin ciki da abin da ya sami Annabi Musa na halakar da Fir'auna da samun nasarar shi, to ai ni Annabi Musa ɗan uwana ne. Da haka sai Annabi Musa shi ma Annabi Muhammadu sai yake wannan azumi na ranar Ashura. Sai yake cewa idan Allah ya kai ni shekara mai zuwa, la'asuman na tasi'a, zan yi azumin 9 ga wata. Kaga ya zama Tasu'a da Ashura. To kuma annabi da ya faɗa haka sai zama kafin shekarar ta zagayo sai ya wafati. To tunda annabi ya riga ya yi niyya, to sai sabon manzon Allah suka wato yi wannan azumi na Tasu'a saboda ya zama kamar umarni ko kwaɗaitarwa daga manzon Allah. To wannan azumi na Tasu'a da Ashura ana yin shekara da shekaru. To daga baya kuma sai ake yin wata al'ada da ake cewa cika ciki. Akar makalla ko? Muna yara ana yin ta. A cika ciki ma'ana a ci abinci a wadata iyali. Akwai ma hadisai da suka zo da wannan. To na hadisai malamai mahaƙiƙai da suka yi bincike sai suka gano wannan hadisan da suka yi umarni akan wannan cika cikin da yin walima, to wannan walimar zamanin manzo Allah babu ita. Wannan cika cikin babu shi. Wasu dalilai ne suka sa aka ƙirƙiro wannan sunna. Shi yasa kullum muke faɗa su hadisan manzon Allah, Allah bai yi alƙawarin zai kiyaye su ba. Dan haka dan an ce Buhari ko Muslim ko Tirmidhi ko Nasa'i ya rawaito hadisi, to ba abin tada jijiyar wuya ba ne ka ce ai kai dole annabi ya faɗa. A'a. Da zarar hadisi ya saba da Alƙur'ani, to na hadisin sai ka tattara shi ka watsar da shi. Kowa ya rawaito shi ba abin da ya shafe mu da shi. To bayan wannan abu akwai abubuwa da yawa da suka faru a tarihi na wannan ranar Ashura. Da gaske an ce ranar ne aka jefa Annabi Ibrahim a cikin wannan wuta. Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah ya tsiratar da shi. Da gaske an ce a wannan rana ne Allah ya karɓi tuban Annabi Adamu. Kaga duka ranar farin ciki ce. Da abubuwa da yawa dai a tarihi sun maimaita irin wannan rana. To mu kuma al'ummar musulmi masu imani, a wannan rana ne wani abin baƙin ciki da ɓacin rai ya same mu. Domin a ranar aka kashe jikan manzon Allah, Sayyidina Hussein, ɗan Fadimatu Zahra binti Rasulullahi, ɗan da annabi yake ji da shi, wanda kuma kafin kashe shin Annabi sallama ya yi bishara akan haka, ya faɗa cewa za a kashe shi. An ga manzon Allah da wata ƙasa a hannun shi, jini yana zuba. Aka ce wannan fa, sai ce wannan ƙasa ce inda za a kashe ɗana Husaini a Karbala. Annabi ya faɗa, kuma Allah ya tabbatar da hakan. Domin sai na Husaini an yaudare shi, an ce ya taho za a yi mashi mubaya akan halifanci, wanda tarihi ne mai tsawo, wanda a lokacin Mu'awiya ɗan Abi Sufyan ya gama mulkinsa, ya danka mulki a hannun Yazid ɗansa. Shi kuma Yazid nan ɗan Mu'awiya, duk duniya malaman tarihi, duk duniya malaman duniya, kai har malaman lahira in akwai, sun ittifaki mutumin banza ne, sun ittifaki mashayin giya ne, sun ittifaki mazinaci ne. Domin a halifancinsa yake an ce har ya taɓa bawa karuwarsa jibba ta shigo masallaci ta ja mutane sallah ba sani ba. Fasiki na ƙarshe, duk duniya malaman duniya ina gaya maka, waɗanda ba su yarda mutumin banza ba ne su ne malaman Saudiya. ‘Yan wahabiya su kaɗai. Abin mamaki wallahi, hawan littafi suka rubuta wai Yazid bin Muawiya amirul mu'minina. Kuma duk littafin da ka sani tarihi ka je ka karanta shi, in dai littafin ya zo ne kafin zuwan ɗan Abdulwahabi, sai ka samu bayani akan ta'addancin da shi wannan bawan Allah ya yi. Shi ya tura runduna ta yaƙi ƙarƙashin jagorancin Ubaidullah bin Ziyad. Aka je aka yaƙi Sayyidina Hussein jikan manzon Allah. Ya taho a Madina da jama'a da yawa, suka ringa watsewa, suka ringa watsewa. Yana kwance a cikin jini.
Aka ringa tattaka shi sai da ya filet a ƙasa. Kan aka tafi da shi, to shine kan Sayyidina Husaini shine yake ƙasar Misra. A can aka mishi kabari. To yasa ya zama abocin kabari guda biyu. Za ga an ka je Misra ana kai ziyara kabarin Sayyidina Husaini ko? Haka an ka je Iraki nan ma akwai kabarinsa. To can kansa ne a gurin. Tarihi ne mara daɗin ji, wanda wani Bayahudi lokacin da abin da ya faru ya faru sai da ya tambaya aka ce wai wannan wane ne aka kashe? Aka ce ai jikan manzon Allah ne. Sai wani manzon Allah? Aka ce Annabi Muhammadu. Sai ya suka kisan? Aka ce musulmi. Ya ce Allah tsine musu albarka. Mu ma muna da addu'a Allah tsine musu albarka. Da saka wannan tarihi ne mara daɗi, kuma shi tarihi baya canzawa. Zaka duk wanda zai zo ya ce yana yaban Yazidu ko yana gode wa Yazidu, to ko dai munafiki ko kafiri. In kuma jahili ne wanda bai san abin da yake ba, ya je Saudiya sun wanke mishi ƙwaƙwalwa, sun karanta mishi tarihi irin nasu, domin shi ya musu bajinta. Me yasa ya musu bajinta? Ya kashe jikan Annabi. Kuma har yanzu jikokin Annabi su ne maƙiyansu. Yanzu wannan zagin daga suna shi Tijjani ko saboda jikan manzon Allah ne. Ka taɓa an zagi Ibn Taymiyyah saboda bai da alaka da jinin Annabi. Amma aka ce kai jikan Annabi ne, Sidi Abdul Qadir Jilani, Sheikh Ahmad Rufa'i, duk wayannan bayan Allah, to fa abin zagi ne a gurin su. To kakansu shi sai na Husaini, ta yaya za su ƙyale shi? In ba su ɓata can saman ba, ka ganin ƙasan ai ba zai ɓaci ba. To saka ya kamata mutane mu hattara. Da wannan kuma nake son ji hankalin mutane. Yan Shi'a yan uwanmu ne. Suna yin juyayi, suna yin tarika, suna kuka, suna yin abubuwa saboda wannan rana. To su kuma suna cewa wai azumin Tasu'a da Ashura ana yi ne don tuna, don murna ga wancan abin. Wa ya gaya muku? Duk wanda ka ji na faɗa haka san rai ne da son zuciya. Ku dai ku je ku yi shi'a ku, ku je ku yi juyayunku. Mu ma muna cikin juyayi, muna cikin baƙin cikin na ranar. Amma magana ku ce azumi da muke yi don murna ne, a ƙarya ne. Muna yin azumi ne saboda Annabi ya yi. Hadisai sun tabbata Annabi ya yi, kuma Annabi da abin da ya yi sunna ne. Kuma ba mu ji an ce ya ce kada a yi ba. Wannan hadisa da ta faru, ta faru ne bayan wafatin Annabi. Da haka in za ka yi azumi, ka yi azumi don koyi da manzon Allah. Shi yasa mu mun yi azumin matan da mai azumi addu'a sa karɓaɓɓiya ce, to azumin muna yin addu'a Allah ya tsine wa makasan Sayyidina Husaini. Allah ya tsine wa Yazid dan Muawiya da dukkanin waɗanda suke farin ciki da wannan kisan da aka yi. Da haka wanda zai azumi ya je ya azumin sa. Azumi tabbatacce ne, hadisai ingantattu sun rawaito sun tabbatar. Mu kuma mun yadda. Ko kuma da baku yadda ba, shikenan ba mu ce wa dole sai an yi ba. Na biyu, ina jan hankalin ƴan uwa ƴan Shi'a. A kwanan nan an samu waɗansu wanda suke yawan kai farmaki ga Shehu Tijjani. Ina mamaki a ce ɗan Shi'a wanda shi abin da yake da awa shine bin Ahlul Baiti, kuma a ce baya son Shehu Tijjani ko yana suka Shehu Tijjani. Bayan kuma duk ɗan Shi'a duniya ya tabbatar Shehu Tijjani jikan manzon Allah ne. To haka ne da kake son Ahlul Baiti, zaɓe kake kenan. Wani kana so, wani baka so ko? Amma wallahi ni ban taɓa jin irin haka ba sai bana. Amma ƴan Shi'a mutanen kirki ne da yawa daga cikin su, wanda ban taɓa jin suna sukan ƴan ɗariƙa ba. Akwai zumunci mai ƙarfi. Akwai saɓani da yawa da inda muka samu saɓani da su. Akwai abubuwan da suka yarda da shi wanda ba mu yarda da shi. Yanzu misali kamar akan Imam Mahdi Al-Muntazir. Mu akwai hadisi da ya zo daga manzo Allah ya tabbatar da zuwan Imam Mahdi. Amma su kuma Imam Mahdi na ɓangaren ƴan Shi'a su sun ce an riga an haife shi sama da shekara 1000 yana nan. Lokaci yake jira ya bayyana. Mu kuma a namu aƙidar Imam Mahdi gaskiya ne zai bayyana, amma za a haife shi ne daga baya, yana daga cikin zuriyar Sayyidina Rasulullahi, dan Fadima ne shi ma. Ku yi amfani da abin da kuka yarda da shi, ku ban mu da abin da muka yarda da shi. Bai kamata a buɗe ƙofa da 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙa za a samu matsala ba, saboda mun haɗu su ta gurare da yawa. Iya saɓanin da Wahabiyya suka kawo na cin mutuncin bayan Allah da zagin bayan Allah kaɗai, ku ban mu da wannan tashin hankalin da bala'i. Duk da cewa alhamdulillah yanzu Allah yana tona masa asiri. Ko iya wannan yaƙin da ya faru tsakanin Iran da ƙasar Amerika da Isra'ila ya tona wa Saudiya asiri, an gane su ma'aikatan waye. Duk mai hankali ya gane, duk wanda ke bin wannan tsari na wahabiyanci ya san su waye ke wa aiki. Amma dai bai kamata a ce kuma an shigo da wani saɓani tsakaninmu da 'yan Shi'a, wannan bai kamata ba. Ku yi juyayi, ku yi tarika, ku yi kuka, ku yi duk abin da za ku yi, wannan ba laifi. Sannan akwai tamsiliya da na gani ita ma ana yi. To tamsiliya aba ce mai kyau in an yi ta da kyakkyawan niyya. Ma'ana tamsiliya shine wasan kwaikwayo ko? Wasan kwaikwayo a zo a tsara wani abu wanda za ka ga ai akwai tarihin su yaƙin Badar da an yi shi ma a gidan talabijin ana kallo.
Wanda shi wanda ya wannan tarihin ma ba musulmi ba ne, amma ya karanta tarihi ya ga irin gwagwarmayar da manzon Allah ya yi, aka shirya fim, aka ce wannan sai na Hamza, wane kaza, wane kaza, haka aka yi ko. To shi wannan sai na Hamza an ce ba musulmi ba ne a lokacin, amma sai daga baya ya musulunta. Amma duk abin nan da suka yi ba su taɓa nuno manzon Allah ba. Duk da su fa kafirai ne a cikin daraktocin da cikin wasu daga cikin masu fim ɗin, musulmi ne suka yi fim ɗin, amma da yawa daga mashiryan shirin akwai wanda suke ba musulmi ba ne, amma ba su taɓa nuno manzon Allah ba. Sai dai a nuno haske ko a nuno taguwa, a ga haske a kanta. Saboda me? Wato shaksiya ɗahira ba a nuna ta. Duk misalin da za ka yi, ba a nuna shaksiya ta manzon Allah. Sannan ba a sa wata murya a ce ga muryar manzon Allah, wannan haramun ne. To amma daga cikin ƴan uwa ƴan shi'a bana sai suka yi wani tsari, wai hadda wani da aka kwatanta yana magana wai shine manzon Allah, ana jin muryar akar makalla. Hadda sai da faɗi mata Zahra ƴar manzon Allah, ita da kanta ana jin maganarta. An gane ko? Ga sai na Hussein ne, ga abubuwa dai gashi nan. To gaskiya ni ina ba da shawara, ilimi dai faɗi gare shi. Ya amma mu dai a sanin mu da girman manzon Allah, da yadda tarbiyya ta sufanci ta nuna mana daraja ta manzon Allah da darajar manzon Allah, ana cewa kama kana rabbun laysa shay'un kamislihi kaza ahmadun fil khalqi laysa nadhirihi. Irin yadda Allah yake wahdahu la sharika lahu, to haka manzon Allah yake shi ma wahdahu la sharika lahu a cikin halitta gaba ɗaya. Ba shi da abokin tarayya, ba shi da mai siffa irin tasa, ba shi da mai kama irin, ba a haɗa shi da kowa. Naka mu a tafiyan mu haramun ne a ɗauko ta shaksiya, ko da an lulluɓe ta ba a ga fuskar ba, a ce an kwatanta da shaksiyar manzon Allah. Iya hasken da aka sa a ce haske ne, ai kowa ya san haske ba wani abu, to a tsaya iya nan. Shi ma nan tawili za a yi, annabi haske ne, amma dai ba nuna wani mutum kuskure ne a ce wannan manzon Allah ne. Nuna wata mace a ce wannan sai da faɗi mace, ko da a rufe fuskarta, wannan kuskure ne, bai kamata ba. Sa wata murya a ce muryar manzon Allah ce, kuskure ne. Ilimi yana da faɗi, amma muna ji hankali do Allah do annabi, a yanda muka san 'yan shi'a, mu muna kyakkyawan zaton su suna cikin masu girmama annabi da iyalan gidan annabi. 'Yan saɓanin mu da su bai wuce akan wasu mas'aloli da suka shafi sahabban manzon Allah ba. Mu sahabatu gaba ɗaya mun yarda da su, su kuma sun ware wa'insu. Kuma duk wanda kaji sun ware din, in ka je ka karanta tarihi za ga wata qadiyya ce ta faru, ko sun wata rigima da Imam Ali, ko sun cutar da shi, ko wani abu mai kama da haka. Mu ma duk wanda aka ce ya cutar da wato Imam Ali ko wani, ai ba za mu so shi ba. Amma me mu a itiqadin mu shine bayan da za a yi suka akan kowane sahabi, matuƙar wannan sahabi ya tabbata sahabi ne na manzon Allah, ya rayu da manzon Allah har ya mutu yana cikin masu imani, to wannan sahabin mu a gurin mu ko me ya aikata ba abin da ya shafe mu da shi. Zai iya yiwuwa ka ce sahabi kaza ya aikata kaza ba daidai ba, ya yi kaza ba daidai ba, dama sahabi ba ma'asumi ba ne. Allah sa ana fahimta. Ba wanda ya ce sahabin annabi baya kuskure. Akwai waɗanda suke kurakurai, mu ma mun san su da yawa, wanda in ka karanta tarihi za yanzu misali lokacin da aka je yaƙin Hunain, akwai wanda suka gudu suka watse suka bar manzon Allah. Kuma kan tarihi za ga iya waɗanda suka tsaya wajen manzon Allah ƴan kaɗan ne, sauran duk sun gudu. Gudu a bar manzon Allah ai ba daidai ba ne. Akar makalla, ko haka ba ne? To amma me sai Allah kuma sai ya gafarta musu. To kai me naka? Akar makalla. Kai ne ka zo gida ka tarar da babarka da babanka ana kokawa. Sai ka zo ka samu babarka, dan Allah ki yi haƙuri, ka zama da ita. Baba, dan Allah ka yi haƙuri, ka zama da shi. Aka huce aka gama. Sai ka fito waje, sai ka samu abokin ka, kai ai jiya da babana da baba. Wa ya sa ka? Ka zama cikakken mahaukaci. Sai kai shiru. Inda ka dan arziki ne. To wannan iyaye namu ne, su suka yi riga imani ko? To sun yi rigima, sun yi kaza, sai mu fito muna tona asiri? Ba ruwanmu. Sana'a tarbiyya ta sufanci, su kuma suna da wata ka'ida. Suka ce duk idan da ya ga manzon Allah, ko na dabba ne, to wannan dabbar mai daraja ce, mai alfarma ce. Yau da a ce za mu ga jikokin jikokin tattaɓa kunnen jakin annabi, wala sai mu mishi hidima. Saboda me? Jikan jakin annabi ne. Da za mu ga magen da ta yi zamani da annabi, A ce akwai zuriyarta, wallahi sai mun mata hidima. Wai me yasa muke zuwa Madina ne? Saboda annabi ne. In ba dan annabi ba, me bambancin Kano da Madina? Ranar su ce ranar mu ce, ƙasar su irin tamu ce. Amma shi annabi da abin da ya raba mai girma ne. To idan har komai mai girma ne da ya raba manzon Allah, ina kuma ga sahabbai da suka zauna da manzon Allah? Ya kamata mu girmama su. To wannan shine sabanin mu da su. Amma wannan ba zai sa mu kafirta masa ba, domin fahimta fuska ce. Amma dai gaskiya muna matuƙar wato ƙyamar yin wani abu da zai kawo matsala tsakani. Eh, Allah ya ƙara musu wato ganewa. Dan gaskiya masu yin wannan tsiraru ne. Domin da yawa a cikin 'yan shi'a akwai masu bin ɗariƙar Tijjaniya ma, ni na san su. Suna shi'anci kuma suna lazumin wazifa, suna zikirin, suna komai, 'yan ɗariƙa ne. Ita shi'a sun ɗauke ta a matsayin mazhaba ce ta Ja'afariya, kamar da muke mazhaban Malikiya muke Tijjaniya, to su suna mazhabar Ja'afariya kuma suna Tijjaniya. Ita mazhaba mazhaba ce, ɗariƙa kuma ɗariƙa ce. Yanzu kamar mai littafin Izziya, kaga mazhabar Malikiya yake bi, ɗariƙa kuma Shazaliya. Kamar mai littafin Ishmawi, mazhaba Malikiya yake yi, ɗariƙa kuma Rufa'iya. Kamar mazhaba Malikiya, ɗariƙa Tijjaniya. To akwai waɗanda na sani suna yin mazhaba Ja'afariya, 'yan shi'a ne, amma ɗariƙa kuma suna Tijjaniya, suna nan. To kaga bai kamata a abin nan ba. Sai wani abu da ya ban dariya shi kuma jiya. Ai kowa ya san masussuka. Wai 'yan izala ne suka haɗa ƙungiya, suka ɗauki lauyoyi, suka rubuta takarda, suka ba shi sati 2, wai suna mashi gargaɗi ya janye duk zagin da yake wa malamansu ko su kai shi kotu. Ka ji dan Allah da annabi. Wai ɗan izala ne yake cewa ana zagin malamansu. Akaramakallahu. Ɗan izala ya kai ƙara wai ana zagin malaman shi. Ga neman hanya dai. Wa aka ce ma kawai ya so tsegumi. Wai akan kallahu, to ita izalan ma kanta da me ta suna? Da me aka santa? Idan ka cire zagin su Shehu Tijjani a cikin izala su babu ita. Kusan ita shine ginshiki. Ita shine sana'ar. Kuma duk wanda ke son ya suna a cikin ƙungiyar izala ko salafiya kuma me ka kira ta, to sai wannan zagin. In dai kana so a san ka, kai suna, kai tashi, ka samu ɗaukaka, a dinga biya maka umara. To wallahi sai ka fara zagin wa'annan manyan malaman da ka tarar na baya. Wa'anda wasu ma fa sun shekara 500 da wafatu, wasu 200, wasu 100. Amma su wanda suka kai ƙara ana zagin malaman su, malaman da ake zagi suke cewa ana zagin. Zai suna nan a rayuwar su, kuma ba ma zagin su yake ba, suna yake sa musu. Ishara yake yi. In ya ce bunsuru da babbar riga, an san kowa yake nufi. In ya ce Sardaunan Maula, an san baya kama suna. Wallahi ne abu mamaki ya ba. Kai, ana mutane wato ba su da kunya wallahi. Allah ya kiyaye. Ashe zagi ba shi daɗi. Ashe a zagi babanka ba daɗi. Ashe a zagi malaminka ba daɗi. Dan Allah dan Annabi, akwai wanda zai iya ƙirga malaman da suke zagin Shehu Tijjani? Akwai wanda zai iya ƙirga malaman da suke zagin Shehu Ibrahim? Shin Shehu Ibrahim ɗin da Shehu Tijjani da ake zagi, sai Abdulkadir, su ba malaman wa'insu ba ne? Ba su da girma a wajen wa'insu? Kaf malaman izala na duniya da na lahira wa'inda suka mutu, ba wanda ya tara mabiya da suka kai rabin kwatan irin na Shehu Ibrahim, kan ma a zo kan Shehu Tijjani. Iya mabiyan Shehu Ibrahim wanda suka yadda su mabiyan Shehu Ibrahim. Malaman izala kaf na duniya da na lahira ba wanda yake da rabin, ko in ce kwatan mabiyan Shehu Ibrahim. Domin su dukansu za ga in sun mutu ma mantawa ake da su. In sun mutu a junansu ma zagin suke yi. Yanzu Jafar ɗin nan akwai mutumin da yake ɗan izala ne mishi kaca kaca. Kun taɓa jin ɗan ɗariƙa da yake zagin Shehu Ibrahim? Gumin nan akwai ɗan izala da ya mishi kaca kaca. Ina fata an gane. To in zagin wanda yake malami ne mai girma na? To Ibn Taymiyyah ma. To haka ƙwarai kuwa na ji wannan na Bauchi ko ya ce why Ibn Taymiyyah, who was he, ko menene yake cewa? To ni abin da nake addu'a, Allah sa shirya ce ta zo musu. Tunda har sun gane zagin malamai ba daɗi, to Allah sa su gane mu ma da suke zagin malamanmu ba ma jin daɗi.
Su daina. Mu kuma za mu kai su ƙara ba. A'a, ai luhumu ahlullahi masamumatin ko? Duk mai zagin bayan Allah, man sabbana wa lam yatum mata kafiran ko? To Tijani ya faɗa. Ai muna ganin abin da ke faruwa a kansu. Ɗaya bayan ɗaya muna ganin musibar da take faɗa musu. Zagin ba, shi sa mu ba za mu kai ƙara, me za mu kai su? Allahn da ya halicci wa'annan bayan Allah ya nuna su, ya haska su, aka san waliyan Allah ne. To shi ya isa musu. Naka muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu dacewa.
Idan su lauyoyin za su iya fito da waye ba su da babbar riga?
To kaga wannan tambaya ce fa. Lauyoyin kagan aka je kotu aka ce waye ban su da babbar riga, za su iya fito da shi? Ko abin tambaya ne fa? Ko za su iya ɗauko Sardaunan Maula?
Sardaunan Maula.
To, ina jin a doka baya kama suna. To su ƙarar suke kama suna. Akwai wanda managa yana izgilanci, yana wani yana inyasi kaza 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 kaza. Ko? Akwai wanda faska suka yi taro a nan Kano. Shehu Tijjani suka yi faɗi maganganu marasa daɗi a kansa. Kuma kama suna suke. To, kaji mai bunsuru da babbar rigar ma kaji ko? Shi yake kama sunan Shehu Tijjanin ƙarara. Amma duk ba kai su ƙara ba. So shi shafaffu ne da mai 'yan demokuraɗiyya ne. 'Yan gatan Isra'ila. 'Yan gatan Amurka. Ko? 'Yan gatan Saudiya kai. Wato in kana duniya za ka ga abin mamaki kala kala. Allah ya kiyaye. To muna fata Allah ya sa wannan ya zama sanadin shiriwarsu, su daina wannan abubuwa daga yanzu. Eh, Allah ya shirye da mu baki ɗaya. Amma magana gaskiya fi sabilillahi, wannan abin da naga an cewa za a kai masa ka ƙara ni abin mamaki yaban wallahi. Ne ta mamaki. Sai da wani turo min takarda ma na ga sai ashe da gaske ne. Eh, saboda bai kamata a ce wanda yake bin tafarkin izala a ce wai zai ji haushi dan an zagi wani malamin sa ba. Gaskiya bai kamata ba. Ni ina ganin kamata yayi ma su ce lallai aikin su yayi kyau. Sun sunnanta wata sunna gasha ta yaɗu. Ko ba haka ba? Domin su suka sunnanta zagin bayan Allah, gashi abin har ya dawo su ma ya dawo kansu. To me ya kamata? Sai su farin ciki, su yi murna, kai wannan sunna ta mu ta samu karbuwa. Waya ma wai an kai ƙara. Allah sarki masu suka bawan Allah. Eh, shi ya ce shi Qur'ani zalla. Kuma ya kafa hujja shi ya ce shi bai ga wani sahabi da ya aiki da hadisi ba. Ah, Allah, to akwai sahaban da ya san Buhari ko Muslim? Wani lokacin ma za su suke sa fa ana bin masa sakan nan wallahi. Allah ya kawo ah, to ziran nan wani abu da yayi ni ma sai da kusa sussuke ni. To wani hadisi ya kawo aka kallahu. Ya ce wani hadisi ne na manzon Allah. Aka ce annabi ya ce duk wanda ya haddace Alƙur'ani to za a ba shi ceton iyayensa, uwa da ubansa ‘yan aljanna ne. Kuma ko da iyayen nasa ba mutanen kirki ba ne. Ka ji wani hadisin? Can kuma sai suka zo suka ce kuma iyayen annabin da ya zo da Ƙur'anin su kuma suna wuta.
To kaga to.
Yanzu dan Allah aka kalla ko kai ba sai sussuke ba anan.
To da me ka dogara kai to?
To wanda ya haddace Qur'ani iyayen shi suna aljanna. Ko da in iska ne iyayen.
To.
To shi wannan ba fa haddace Qur'anin ya ba, shi ya zo da shi.
Ya zo da shi.
Aka maka Allah. Wai shi kuma nashi iyayen su kuma ƴan wuta ne.
Wannan abin da zai yi.
An kalla akwai kwama ta lafa. To yanzu wannan in ka bi in aka samu wanda yake bana ai kaga dole masu suka yi su suke ka.
Jama'a kuwa.
To abubuwa da yawa yana kawa irin wannan. To saka mu ba muna challenging hadisan annabi. Mun sa hadisan annabi mun yarda da su. Eh, in dai sun inganta daga manzo Allah. Mu dai hadisi ya saba da Qur'ani ba za mu yarda da shi ba. Eh, hadisi ya soki manzo Allah ko ya kawo wani tawaya ga iyayen manzo Allah, wannan ba za mu yarda da shi ba. Eh, wannan kada saboda mun san ba yanda za a yi ya saba din. Muna fata Allah ba mu dace. A to ina ganin karatun nan ma sai dai mu